Wannan bidiyon zai nuna mana yadda ake siyan dala a cikin wannan exchanger ta Bybit. Da farko idan mutum ya shigo cikin Bybit ɗinsa, zai lura da wannan wurin da aka sa deposit, sai ya taɓa shi. In ka taɓa deposit, zai nuna maka wannan fuskar. To ga shi nan inda ya rubuta maka P2P trading, ga nan inda ya rubuta maka buy with naira, ga nan inda ya rubuta maka deposit. To kai na saman za ka taɓa wanda ya sa P2P. Da ka taɓa wannan P2P ɗin, za ka jira shi ya buɗe kamar haka. Da zaran Bybit ɗinka ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi, ga wuri nan da aka sa amount, ka gan shi nan. To wannan wurin nan za ka taɓa, sai ka taɓa wurin. Da ka taɓa za ka jira shi, shi ma ya buɗe. Zai nuna maka fuska kamar haka. To naira ne muke son za mu yi amfani da shi. Don haka duk kuɗin da mutum yake son ya amfani da su zai iya canza shi a nan sama. Ga wuri nan ya nuna adadin yanayin kuɗin da kake son ka yi amfani da su a nan. Misali duka waɗannan kuɗaɗe ne da ke akwai. Duk kuɗin da kake, duk ƙasar da kake, kuɗin da kake son ka yi amfani da ita, to sai ka zaɓe ta a nan wurin ka taɓa. To da ita za ka biya. Ina fata an fahimta. Ba wai da naira kaɗai ba. To sai ka dawo baya. Mu nan da naira za mu biya. Sai mu taɓa amount, sai mu rubuta nairar da za mu biya. Muna neman za mu sayi dalar ta 5,000 ne. To sai mu danna 5,000 kamar haka. To za a nuna mana merchant ɗin da yake da dala ta 5,000. To misali ga kuɗin dalar nan za ka duba. Ka lura da wannan. Wannan shine kuɗin dalar nan. Shine kuɗin dalar. Kowane dala ɗaya shi wannan zai saida mana shi akan 1,661 da kobo sittin da kobo 25. Wannan shi kuma ka ga kuɗin nasa nan 1,666 da sittin da 1,663. To kowanne yana da farashinsa. To amma ka lura duk inda ka ga an sa wannan green ɗin shine wurin da za ka iya, akwai yiwuwan zai iya saida maka. Shi ma ɗin kana iya taɓa shi, to yana P2P da wani, ba zai samu daman ya siyar maka ba. Zai nuna maka ba ya da wannan daman da zai siyar maka. To misali yanzu mu ɗauka cewan shine mai ƙaramin farashi, bari mu taɓa shi. Bari mu taɓa kan buy ɗin nan. Da ka taɓa buy, in zai saida maka wuri zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka yi a nan, abin da ake da buƙata a nan wurin shine za ka rubuta adadin kuɗin da kake son ka siya. 5,000 ɗin ne kake son ka siya ko 4,000? Sai mu rubuta 5,000 ɗin da muke son mu siya. To na 5,000 za mu samu guda uku ne da wasu ɗan ɗigo. Ga shi nan za mu iya ganin shi a nan wurin, adadin wanda za mu samu kenan a nan. Yauwa. To sai mu zo mu danna wuri ga yanan da aka sa buy, wannan wurin inda aka yi da yellow rubutun nan, sai mu danna buy. Da mun taɓa wurin da aka ce buy ɗin nan, to ga abin da ya nuna mana. To shi kuma wannan order ya riga ya canza kenan, price ya ƙaru. Kun gani? Price ya ƙaru. Ɗan daɗe wanda muka yi muka tsaya muna bayani har price ɗin ya canza. To don haka dole yanzu mai tsadan za mu siya, sai mu taɓa shi. In mun taɓa shi sai mu ƙara rubutawa 5,000. Yauwa, to ka ga shi ma ɗin dai ga abin da zai ba mu na adadin shi, sai mu danna buy. Da mun danna buy sai mu jira. Yauwa, to zai nuna mana sunan shi wannan merchants ɗin. Ga yanan sunan shi Salihu Zakariya Salihu. Ga yanan za mu iya gani sunan wanda za mu tura ma kuɗi shine nan. Salihu da Zakariya Salihu. To sai mu zo mu danna wuri mai yellow nan, gashi nan inda aka sa pay now, wannan wurin, sai mu taɓa shi. Yauwa, to abin da zai yi yanzu zai baka account number ne wanda za ka yi amfani da shi. Wannan account number gashi nan na Moniepoint ne. Wannan su ne a nan wurin details ne na account ɗin gaba ɗaya. Ga sunan account ɗin nan a sama, ga kuma lamban account ɗin nan gashi, ga kuma sunan bankin. Yauwa, ga transaction ID ɗin shi kuma a ƙasa. To haka ake yi. To abin da za ka yi shine ga ɗan wuri nan da aka sa Ɗan alamu. To wannan wurin nan za ka taɓa sai ka yi copy. Kamar haka misali za ka yi copy number, za ka ga yayi copy. Yauwa, ka gani, copy successful. To ana son ka yi la'akari da wani banki za ka tura. Shine wannan bankin da aka nuna mana na Moniepoint. Don haka sai mu tafi zuwa ga app ɗinmu, wato to mun shigo cikin application ɗinmu da za mu sayi wannan dalar da shi. To abin da za mu yi shine sai mu zo mu taɓa wajen turawa. To sai mu zo wannan account ɗin da muka kwafo sai muyi pasting ɗinsa. To gashi ya nuna mana Moniepoint, sai mu taɓa. Kun ga sunan ya fito? To sai mu taɓa next. Yauwa, to abin da za mu yi sai mu rubuta adadin. Kar ka ƙara wannan adadin da ka rubuta shi za ka sa a wurin. Yauwa, to sai mu zo mu danna confirm. Da mun danna confirm za mu yi payment. Da mun yi payment dole sai kana da mobile app saboda bayan da za ka yi shi a wancan abun nan ɗin. Yauwa, to gashi mun riga mun biya. To sai ka yi screenshot kamar yadda kuka ga na yi yanzu haka. Sai ka yi screenshot saboda dole sai ka ba da wannan receipt ɗin kafin za a saka maka wannan. To da ka dawo cikin Bybit ɗinka, ga wuri nan da aka sa a nan da yellow rubutun nan aka sa payment complete, sai ka taɓa wurin. Da ka taɓa sai ka zo ka yi marking waɗannan wuraren su yellow, sai ka zo ka sa confirm. To abu na gaba kuma sai ka zo nan sama gashi inda aka sa contact seller, sai ka taɓa. Sai ka zo ka taɓa nan wurin ka ɗauko hoton da ka tura, hoton da ka ɗauka kai, sai ka tura masa. To sai ka ce mishi please confirm. Confirm the payment, sai kawai ka tura masa. Yauwa, to sai ka jira. Gashi nan wurin abin da aka faɗi cewa za a yi maka releasing yana kan pending. Nan da 'yan mintuna za a yi releasing maka coins ɗin da ka siya. To don haka sai ka jira har sai shi wannan merchant ɗin da ka sayi coins ɗin a wurin shi ya yi maka releasing. To shine yanzu muke jira. Gashi nan inda aka sa, idan muka duba nan sama za mu ga inda aka yi bayani kamar haka. A nan ƙasa an sa coins you have bought will be released within 10 minutes. Wato coins ɗin da ka siya za a sake shi a tsakanin minti 10, za a saka maka shi in sha Allahu. To don haka ga timer nan yana ci gaba da ƙirgawa. Don haka idan timer kafin ya ƙare ko kuma idan timer ya ƙare za su saka maka. Wannan shine. Haka ake yin wannan P2P. Don haka sai mu jira. Kuma wannan wurin da ka ga an sa cancel order, kar ka sake ka taɓa wurin. Kana cancel ɗin order ka to kuɗinka ya tafi kenan. Babu wanda zai iya dawo maka da kuɗinka. Yauwa, wannan kenan. Bari mu jira a sake mana. Bari mu yanke bidiyon saboda yauwa, to gashi an sake mana wannan coins ɗin. Ka ga nan ya rubuta completed. Ka gani? To alamu ne na an sake mana. To abin da za mu yi shine sai mu tafi mu danna back. Sai mu zo mu shiga nan wurin. Idan muka shigo nan wurin abin da za mu yi shine ga wuri nan leave a review, sai mu taɓa wurin. Yauwa, to abin da muke buƙata sai mu ce good, mu gode masa wanda shi ya mana wannan. To abin da za mu yi sai mu taɓa nan wurin kuma mu duba mu gani shin dalar mu ta shigo? To dalar mu ta shigo. Dalar mu ta shigo. Dala 3 ne dama ko za a ba mu. To sai mu duba mu tabbatar da dalar mu ta hau. Yauwa. To abin da za mu yi bayan dalar mu ta shiga sai mu koma mu taɓa nan wuri wurin asset. Sai mu taɓa nan wurin da ya nuna transfer. Sai ka taɓa shi. Da ka taɓa transfer to za ka ɗan jira shi ya searching haka. Yauwa, to ga dalar mu nan wurin. To yanzu kai da za ka tafi ka je ka Shiga wajen trading account. To ana so ka maida dalar ka kan trading account. Yanzu dalar ka tana funding account ne, wato tana nan wurin ne. Shi yasa ka ga ya nuna maka a nan. Wannan kuma yanzu shi ake son ka maida shi. To sai ka zo ka danna nan wurin da aka sa max. Idan gaba ɗaya za ka maida shi, gaba ɗaya kake son ka shiga kasuwa da shi, sai mu taɓa wurin. Da mun taɓa max, kun gani? Ya nuna mana shi ya bayyana a nan. To sai mu zo mu taɓa confirm. To sai mu jira shi. Yauwa, to ka gani? To abin da za mu yi kuma yanzu sai mu tafi zuwa ga trading. Ga trading nan, sai mu taɓa trade. To zai kawo ka wuri kamar haka. To idan kana so ka sayi dala ne, already ka riga ka sayi dala. Yanzu idan kana son ka sayi wani coins ne da shi, Polygon ne ko kuma wani dai coins ne kake son ka siya, to sai ka zo ka yi searching ɗinsa a nan. Kamar yadda ka ga na yi searching. Yanzu in Polygon ne sai mu taɓa. Da mun taɓa yanzu Polygon ya nuna mana. Ga dalar da muke da ita. Idan muka duba za mu ga ai ga dalar mu nan ta nuna mana a nan. Yauwa. To kuma ga kuɗin da ake saida shi Polygon ɗin a yanzu. Sai dai menene ka maida shi farashin kasuwa kamar haka. Farashin kasuwa sai mu taɓa shi nan, mu taɓa market ba limit ba. To zai bayyana mana farashin da yake a kasuwa. In ya ragu zai nuna mana, in ya abun nan zai nuna mana. To sai in gaba ɗaya za ka siya sai ka jawo nan wurin gaba ɗaya. To za ka samu POL guda 6.30 da wani abu. Idan za ka sayi na 5,000 kenan, na dala 3. To ga abin da zai baka. Idan kuma ba shi za ka siya ba sai ka ƙara taɓa wurin nan gashi. Nan wurin, nan ne za ka taɓa. Sai ka taɓa shi sai ka zai nuna maka wuri kamar haka. A nan sama nan ne za ka rubuta coins ɗin da kake son ka siya sai ka taɓa shi. Abin rubutu zai fito sai ka taɓa. Idan SUI kake so ka siya sai ka danna SUI ɗin gashi nan ya nuna maka slash USDT sai ka taɓa shi. Ina fata ka fahimta. Idan SUI za ka siya sai ka siya SUI ɗin. Kana iya marking haka shi kuma za ka samu zero point wani abu ne saboda bai kai guda ɗaya ba na SUI. To wannan kenan haka ake siya. Don haka da ka danna buy gashi to zai siya maka. Wannan inda aka sa buy ɗin nan zai siya maka kai tsaye. To haka ake siya coins a cikin Bybit.